أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu wanda ya gabata mun gama karatu akan babi wanda yake bayani bisa kan ababen da suke walwale alwala. A yau za mu tashi akan babu adabi qada'il haja, babi na ladubban biyan buƙata. Kenan wannan babin zai karantar da mu ladubba daga cikin ladubba na musulunci wanda addinin musulunci ya karantar, su ne ladubba na biyan buƙata. Adab jam'i ne na adab. Adab shine ladabi, sifantuwa da ɗabi'a mai kyau. Alhaja buƙata, abin da ake nihi da buƙata shine bayan gari da bawali. Kenan ladubba na biyan buƙata, kenan ladubba na yin bawali da bayan gari, kenan su ne ake yi kinayan su da cewa biyan buƙata. Domin saboda lokacin da mutum ya yi bawali ko bayan gari, to akwai ladubba wanda musulunci ya shinhuɗa tattare da haka nan, tun daga abin da ya shahi wato tafiyar da shi bawalin da bayan gari, da kuma gusar da kuhan shi wanda zai raga bayan gama shi, da kuma wato zaɓen wurin da zai yi, da kuma sifar yanda ake son ya kasance a wajen tsugunni ko zama ko jingina ko rashin jingina, da kuma wato maganganun da ya kamata ya faɗi lokacin da ya fuskanci wajen bawalin, da abin da ya kamata ya tsaftace wajen da shi. Dukkaninsu waɗannan ana kiransu da suna ladubba na biyan buƙata. Wannan babin kenan zai karantar da mu haka. Sannan ambatan wannan babin cewa babi ne wanda zai yi bayani bisa kan ladubban biyan buƙata da ma'anar ladubba na bawali da bayan gari da kuma abin da ya shahe su. Wannan yana nuna kaiwa matuƙa da ƙololuwa na shari'ar musulunci, cewa ba ta bar wani abu ba ƙarami ko babba wanda kai wataƙila ma kana jin nauyin faɗin shi, amma inna Allah la yastahi min alhaq, Allah baya jin kunyar bayanin gaskiya. Don haka duk abin da zai amfani al'umma a duniyar su ko a lahirar su, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, ya yi masa bayani. Saboda addinin da ya zo da shi addini ne na sanya ɗan adam ya ji daɗi, rayuwar shi ta ƙara inganta, ya ƙara zama mutum mai karɓa sunan mutum, ya bambanta da sauran dabbobi da sauran ƙwari waɗanda ba su da gata da karamci irin na ɗan adam. Shi ɗan adam Allah ya ware shi, walƙad karramna bani adam. Saboda haka aka wato karantar da shi ladubba waɗanda suka dace da shi. Kuma samun babubbuka a cikin littafin musulunci masu bayani bisa kan yanda ake bawali da bayan gari yana nuna mu kenan ba wani abu ba ne wanda mutum shi zai maida baya, kamar yadda aka samu wasu daga cikin musulmi, wasu da sunan ɗalibai na ilimi, wasu kuma da sunan wayayyu na musulmi, wai suna rena ire-iren wannan karatun, suna ganin bai ma kai ba a tsaya a yi ta sharhi akan irin wannan darasin, ba a ce bayan gari ko bawali a ɗauki lokaci a yi ta sharhi akan shi ana kawo bayani. Ko kuma wasu ma cikinsu har za ka ji suna yi ma wasu izgili, suna cewa wancan malaman bayan gari da bawali kenan, su ne malaman haila da jinin biki, su ne malaman kaza. To kaga wannan magana a samu musulmi yana faɗin ta tana da hatsari da girman gaske, tana iya kai mutum ga ridda, cewa izgili ne yake yi wa wannan abun, ko kuma wannan izgilin ya zama ya sanadiyar warware mai musuluncin shi, matakar yana nihin ya rena abin, yana faɗi ne da sunan wulakantar da shi da izgili. Domin inda abin bai da wato matsayin a ambace shi ko a tattauna shi, to Allah ba zai kawo shi ba sukutum cikin Alkur'ani mai girma. Amma kaga cikin Alkur'ani zance akan bawali da bayan gari ya zo daki-daki.
Haka ma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zance akan shi ya zo. Kenan ya nuna wato akwai buƙatar a san rarrabe-rarraben zance akan shi. Kuma wannan shine ya sanya kake ganin duk yanda mutum yake takama da ya waye, ya san duniya, shi ya karanci duniya, sai ka tarda shi bai san wani ɗan ƙaramin abu ba wanda ya shahi bawali da bayan gari. Ƙarami za ka tarda shi bai sani ba. Kuma na sha faɗin cewa wallahi ba abin mamaki ba ne ka samu mutum ya karanci duniya, ya zama ɗan boko, wataƙila har an ɗaukaka shi a duniya, an ba shi matsayin minister, amma bai iya wanke bayan gari ba. Ka same shi inda zai zo ya nuna ma yadda yake wanke bayan garin shi, to akwai gyara shige. Bai iya ba, amma shi ne minister, ko a tsama shi ne minister na tsabta a cikin ƙasa, amma shi bai iya tsabtace wajen ba. Saboda mi? Saboda shi wannan ba cikin libarurruka ba ne ake karanto shi. Babu wani libar wanda zai zo yana koya ma wannan. Wanda ke koya ma wannan shine cikakken addini wanda bai bar ƙaramin abu ba da babba sai ya yi bayani akan shi daki-daki. Shine addininmu na musulunci. Kuma wannan yana nuna kamalar shari'ar musulunci. Yanda ake sha shari'ar musulunci shari'a ce cikakka, to tabbas cikakka ce. Babu wani rami ko wani gibi ko wata baraka ko wani tasga da tabbari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabban shi dukkanin abin da suke buƙata. Wani lokaci har ma wani iyaye mamaki, me yasa ake gaya ma mutane kaza? Shi kuma akwai hikima, akwai ma'ana cikin gaya masa haka. Wani sahabi ya ce an karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da babu wani tsuntsu da yake tashi cikin sararin samaniya face sai da ya ba mu ilimi ba akan shi. Wani Bayahude ya ce ma Salman, qad allamakum nabiyyukum kulla shay'in. Yace ku musulmi, annabinku ya koya muku dukkan komi. Salman ya ce ajal, laqad allamana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kulla shay'in hatta al-khira'a. Yace haka ne, haƙiƙa annabinmu, manzon mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya karantar da mu dukkan komi har bayan gari, yanda za a tsugunnawa da yanda za a yi duka ya karantar da mu, ya yi mamu bayani. Saboda haka shari'ar musulunci shari'a ce kammalalla cikakka, duk abin da ake da buƙatuwa zuwa gare shi ta yi bayani. Shi yasa kaga aka ce ba a son karambani cikin ta da ƙari. Kawai kaga ya dace ka ƙarƙaro wata ibada ko wani tsari, a in kai haka nan kayi ɓanna mai girma, wanda ko da kana tunanin kayi alheri to ba alheri ba ne, shedan ne ya zo ya ƙawata ma mugun aikin, kake tsammanin kana cikin waɗanda afaman zo yana da su amalihi fara'ahu hasana. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala al-khala'a wada'a khatamahu, akhrajahu al-arba'atu wa huwa ma'lulun. Daga Anas ibn Malik, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Anas dan Malik, karatu akan shi ya gabata, sahabi ne babba daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu, wanda lokacin da manzon Allah ya hijira yana yaro ƙarami. Manzon Allah wato ko da musulunci ya zo, baban shi Maliku ya gudu ya bar Madina ya tafi Sham, ya tsaya can sai da ya mutu. Shi kuma Anas ya tsaya tare da mamar shi Ummu Sulaim. Manzon Allah yana zuwa Madina ta ɗauke shi ta je ta kai shi, shekarar shi 10 a daidai lokacin, ta ce ya Rasulullahi huwaidimul laka, ya ma'aikin Allah, ga wani ɗan yaro nan ya ɗora maka hidima. Anas ya zauna ya ci gaba da yi wa manzon Allah sallallahu hidima tsawon rayuwar shi har Allah ya karɓi ran manzon Allah sallallahu. Kisa kake ganin yana rawaito wasu ababe wanda suka shahi gidan Annabi, sai ɗan gidan wanda yake shiga gidan kaɗai wasu ababe yake iya ba da labarinsu. To nan a nan Anas yarda Allah tabbata gare shi yake cewa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance, kana ya kasance kenan, wato tadullu alal istimrar, ma'ana dorewa, kullum haka yake, haka yake duk in zai shiga. Idza dakhala al khala'a, idan zai shiga ban daki. Al khala'a sunan wurin da ake zuwa a biya buƙata ne ko na bawali ko bayan gari. An same wannan sunan saboda kasantuwar wajen ba kowa. Asali sunan wajen da ba kowa ne. Aka ce alkhala shine keɓantaccen waje wanda ya wuhinta daga jama'a ko, amma sai zamana shi kanshi abin da ke hutawa ana ce mai alkhala. Kamar yadda na faɗi a can baya cikin karatu cewa shi wannan bai da suna a larabci, saboda tsananin yadda ake jin nauyin shi baya da suna. Sai kaji an ce mai alkhala'u, an ce mai algha'itu, an ce mai albarazu. To wannan sunayen kuma duka zaka tarda ba sunayen shi ba ne, sunayen wajajen da ake yin shi ne ko. To kaga idza dakhala al-khala, idan zai shiga ban daki, kaka ce idan zai shiga wajen biyan bukatan shi.
Wada'a khatamahu, yana aje zoban shi, kenan baya shiga da shi, sai ya cire zoban shi sai ya aje, sai ya hoto kuma sai ya ɗauka. Akhrajahu al-arba'atu, al-arba'atu suka fitar da shi, sune ashabus sunanul arba'a ko. Wa huwa ma'lulun, kuma wannan hadisin yana da illa. Me yasa wannan hadisin yake da illa? Li'annahu min riwayat Ibn Jurayj an az-Zuhri an Anas, domin yana cikin riwayar Ibn Jurayj. Ibn Jurayj ne ya rawaito shi daga Zuhri daga Anas. Shi kuma Ibn Jurayj wannan to wato akwai matsala akan riwayan shi daga Zuhri, domin an ce bai ji ba riwaya daga Imamu Zuhri kai tsaye. Saboda haka dai a taƙaice wannan dalilin ne yasa hadisin ya zamo ma'lul. Me ma'lul? Abin da ya zama daidai shine a cewa huwa mu'allun a larabci, to amma shi yana cewa, Ibn Hajar yana cewa ma'lulun akan qiyasi, domin wa huwa ma'lulun asalin shi daga Allah ne, yu'illu, Allah yu'illu fa huwa mu'allun. Da haka wannan hadisin ma'ana an sa mashi illa, an yi bayanin cewa mai illa ne shi ko yana haka nan ne ya dace fa huwa wa huwa ma'lulun a ce wa huwa mu'allun, amma sai ce wa huwa ma'lulun akan babin qatala ya qatulu qatlan ko ya ce fa huwa maqtulun. Don haka dai ma'lul hadisin da aka yi bayanin illa a cikin shi. Ita kuma illa kamar yadda ya gabata cewa wato abu ne ƙarami ɗan ƙanƙane ɓoyayye wanda yake shiga cikin hadisi sai ya ɓata ingancin hadisi. Da haka suke cewa al'illatu huwa shay'un khafiyun yaqdahu fil yadkhulu fil hadisi fa yaqdahu bi sihhatihi, ko kuma fa yukhillu bi sihhatihi, wala ya'rifuhu illa al-jahabidha min al-ulama. Babu wanda yake gano shi sai manyan malamai. In mutum ba kafa shi ba ta yi, wato kafa shi ba ta kahu ba a cikin ilimin hadisi, bai iya gano illa a cikin hadisi. Bale yana ma cikin abin da yake nuna mutum ya tumbatsa cikin ilimin hadisi, ya zamanto yana iya fahimtar illa a cikin hadisi. Zaka yi ganin Tirmizi a cikin sunan nashi da ya gama karatun hadisi ƙarshe sai ya ware wani kaso wanda yake bayani akan al'ilal ko. To don haka ilal, sanin ilal na hadisi wannan ba ƙaramin karatu ba ne. In mutum bai kai ba ya koye shi, ko an kwatanta mai ilal bai ganowa. Don haka hadisin nan dai ma'lul kenan, an bai bayanin cewa yana da illa. Cikin wannan hadisin akwai darussa. Daga cikin darussan kuma akwai wanda suka shahi wannan babin na ladubban biyan buƙata. Kenan na farko ciki akwai karantar da mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, mutum ne kamar sauran mutane. Allah ya kimanta shi da annabta, ya ba shi manzanci, yake saukar mai da wahayi. Ba kamar yadda wasu jahilai ba ko 'yan bida'a suke cewa a shi ba ma mutum ba ne, ko kuma shi ba daga sanadarin da aka halicci mutum aka halicce shi ba, ai shi da haske aka halicce shi. Wannan ƙarya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an halicce shi daga abin da aka halicci ɗan adam, sanadarin da aka halicci ɗan adam da shi aka halicce shi, kuma shi ma ɗan adam ne, kuma abin da yake samun ɗan adam yana samun shi. Don haka yana zuwa bayan gari, yana zuwa bawali, yana rashin lahiya, yana warkewa, yana shiga inuwa, yana jin rana, yana jin sanyi, yana jin zahi, yana jin yunwa. Dukkanin ababen da suke samun ɗan adam suna samun shi. Wannan hadisin ya nuna mama haka, domin abin da hadisin yake nunawa, manzo Allah sallallahu yana cin abinci kamar yadda ɗan adam suke ci ko, kuma yana buƙatar ya tafi wajen fitar da wannan abincin kamar yadda ɗan adam yake buƙata. Wannan kuma rahama ce da ni'ima da girmamawa ga ɗan adam, domin inda Allah ta'ala ya ma ɗan adam ni'ima, sai sa ɗan adam yana ci yana sha. Wannan ci da sha da su ne rayuwar shi take iya tsayuwa. To in Allah ya ga dama sai ya bar shi haka nan ya wahala, amma sai Allah ya mashi ƙohohi guda biyu inda wannan ci da shan da yake yi yana samu suna hutawa. Wannan hutowai kuma akwai rahama ciki, akwai ƙarin lahiya gare shi. Shi yasa malaman da suka zano abubuwan da rashin hutowarsu yake zama cuta da rashin lahiya a jikin ɗan adam suka ce akwai ga'idi ko akwai ga'idi, akwai bawali. Ai can baya cikin darasi na zano guda ko, shine jini ko. Idan jini ya lalace aka hiddo shi ko ta hanyar ƙaho ko ta wata hanya daban, to shikenan sai ka ƙara samun lahiya, sai ka ji daram daram a jikinka. To cikin abubuwan da in ba su fito ba ba lahiya, akwai waɗannan guda biyu a cikin goman nan, shine ga'idi da bawali. A idan ga'idi gashi gashi ya taru ya ƙi hutawa, to akwai matsala.
Wallahi ko sarauta aka naɗa ka sai ka kwance rawanin nan ka tashi. Ko aje ka aka a kujera aka naɗa ma rawani aka ce sarki Allah baka nasara, ana ta girmama ka, wallahi ka kwance shi za ka tashi ka tahiyanka in dai bai fito ba. Domin saboda fitowar shi kenan ni'ima ce ko babban ni'ima mai girma wadda ta hi sarauta, ta hi sarauta kuma ta hi kuɗi. Inda za a cika ma wannan garin na Maraɗi da kuɗi baɓul, amma a ce shi kenan Alhaji baka ƙara yi. Ga kuɗin da ya ka samu amma ba za ka ƙara yi ba, kai za ka kai a kwashe su kawai ni a bar ni ya kana. Don haka wannan ya nuna ma girman ni'imar shi ko. Shi yasa malamai suka ce ni'imar bayan gari ta hi ni'imar mulki kuma ta hi ni'imar arziki. Jahili shine wanda in bai da kuɗi yake faɗa da Allah, sai ta tsuki yana ka mu duniyar nan dai ba mu san me muka zo yi ba. Ita gai ma Allah magana ba shi ba ya da kodala. Amma wanda yake da ilimi wallahi ya san lahiya ta gangar jiki ba a haɗa ta da ni'imar arziki ko ni'imar mulki. Allah ya baka lahiya malam, ka yi tsallo da gangan lahiya lau, ka tabka da gudu, ka yi zaune sarranka, wallahi wannan ba ni'imar da ta kai girman wannan. Wani mutum ya hija kin gidan shi lahiya amma har yanzu bai gode ma Allah ba. Shi kawai in dai ba kuɗi Allah ba shi ba, Allah bai kyauta mai ba, duk ma abin da Allah yi mashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana lahiya daga cikin abubuwan da an waye gari ka ganka lahiya lau, kai ka ci gaba da salatin annabi da zikiri. Man asbaha minkum aminan fi jasadihi, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha. Manzo Allah ya ce duk wanda ya waye gari daga cikin ku, wato yana da aminci cikin jama'ar shi, babu wani tashin hankali, ba tsoro, ba ka tunanin ka fito wani ya swace ka a kafa cinikinka ko kuma wani ya ɗauke ka, ko wani ya halbe ka, ko kuma wani ya cutar da kai. Kai dai kana da aminci a cikin inda kake rayuwa, jama'ar da kake rayuwa cikin ta lahiya lau, kana da aminci 100%. To ɗaya kenan, wannan babban ni'ima kenan ko, wadda ita ma ta yi ni'imar arziki da ni'imar matsayi. Sai ya ce mu'afan fi jasadi, yana da lahiya a cikin gangar jikin shi. Ka tashi daram, baka da matsala, hancin ka lumfashi na hutawa da kyau, babu wani majina da ya danne ka, lahiya lau, idan ka lahiya lau, wato ko ina cikin gaban ka daram, kana da lahiya. Sai ya ce inda huqutu yaumihi, yana da abincin wannan yinin da zai ci, ba na gobe ba ake zanci, wannan yinin da ka tabbatar da akwai shinkafa. To wannan Allah sallallahu ya ce kamar an sakan mashi duniya ne gaba ɗayanta da sasanninta. Ma'ana kai ni'imar da Allah ya maka kana daidai da wanda Allah ya ba duniya gaba ɗayanta. Don haka kamata ya ka zama mai godiyar Allah. Babu wani abin da Allah zai ma wanda ya haka. Domin duk abin da kake tsammani ko kake fushi da Allah saboda bai maka ba, to na farko dai jahilcin ka ne yasa kake hushin. Domin inda ka san Allah ba ka fushi ko da ka so abu bai maka ba. Dama ba Allah faɗa wa cewa mata sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Dole ne in kai musulmi ne ka sa a ranka daga yau, ka tashi cikin kundin zuciyanka ka aje. Na iya son abu ya ƙi yiwa. In baka mayar da haka ba ai kai gili-gili ne. In dai kana tunanin kullum duk abin da ka so dole ne sai ya yiwu, to har yanzu baka da hankali. Dole ne ka yarda ka iya kana son abu, kana ma bala'in son shi, kuma ya ƙi tabbatuwa. Saboda Allah bai so ba, kai ne ka so. In kuma ka so shi bai so ba, to abun bai tabbatuwa. Dole sai in ka so ya so. Abdi asha'u wa tasha'u wa la yakunu illa ma asha'u. Dan haka kana da mashi'a, Allah yana da mashi'a, amma mashi'ar Allah in bata zo ba taka aikin banza ce. Don nawa zai cewa gobe kaza zani, kuma sai goben ta yi kaki. Ce gobe kaza zan yi, ko da ka ce insha Allah sai goben ta zo, kawai ka ce za ka yi kuma ka himma yi, kuma himma ta zama hamma, kawai ya ƙi yiwa. Domin Allah bai so ba. Duk abin da ka so in Allah bai so ba ba ka samu, kuma ya kamata ma ya zama wannan ka saba da shi. Domin rayuwa duk wanda ya wuce shekara 10 ai ya sa kai ko shekara 1 kai a duniyar nan wallahi ka sa ka so abu ya ƙi yiwa. To ai ya kamata a ce an karanta. Ka sha ka so abu gashi kana so kawai ba yiwuwa. To wani mutum har yanzu bai gano duniya ba, tunani yake duniya kamar dole ma ne ta ɗora tahiya inda yake so. Kai kana nan tunanin kawai kai wahala za ka sha. Har abada duniya ba ta tahiya yanda kake so domin ba taka bace, sai dai ta tahiya yanda Allah yake so. Sai ka ga wani mutum ya zauna ta zulumi kwana 3 ko sati guda. Me aka yi wa ne? Wai yanzu a ce kaza kaza ya faru yau.
Da so kai yanda ka tsara haka zai gudana. Akwai mutumin da fashi yana nan yana ta faɗa da duniyar nan ta ƙi tafiya yanda yake so. Ya faɗa da uwar shi, ya faɗa da matar shi, ya faɗa da kowa, kullum cikin faɗa yake da bala'i. Saboda an ƙi yanda yake so, komi ya ƙi tafiya yanda yake so, sai da yanda Allah yake so. To ya kamata ka gano cewa dama shi yake da tasarrufi cikin bayan shi. Don haka ni'ima ce, ni'ima ta yin bayan gari salim alim, ni'ima ce shi kadai da Allah zai taushe hanyar yin shi, da mutum ya shiga jaraba, kuma da zai gane ashe shi kaskantaccen bawa ne, ba komi ba ne wajen Allah. Bayan gari kadai aka hana shi, duk wani girman kanshi da duk wani tunkafan shi da duk wani jiji da kanshi da nuna isa ta ƙare. Da an hana ka bayan gari kan shi kenan, ƙarya ta ƙare, kuma matsayi da girman kai duka ya zube, kowa sai ya gano ba ka iya shi. To ko daga nan aka tsaya ai an kaskanta. Da ya zamana kawai Allah ya kawo wani ciwo wanda kawai baya hutawa, sai ga ana ta faɗi wa Allah bai ai baya kwanan shi uku shiru, ana ta neman abu ya fito, ya ƙi ya fito. Don haka wannan shine darasi na farko, yana nuna mana cewa wannan hadisi yana karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu mutum ne, wato Allah ta'ala ya ɗaukaka shi da matsayin annabta. Karatu na biyu, wannan hadisin yana karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato idan zai je wajen bayan gari yana zaɓar wajen da ba kowa. Don haka ciki akwai karantar da mu dole ne musulmi in zai bayan gari cikin ladubban yin shi sai an ɓoye. Ba a yin shiga hili ya ce ni ina ruwa na, a'a da ruwanka kawai ka ɓoye mala. Da haka wannan ɓoyewa an samu ta cikin kalmar alkhala ko? Domin ta kalmar alkhala tana nuna wajen da ba kowa ne. Kenan cikin hadisa akwai karantar da mu ɓuya. Sa akwai wanda in zai bayan gari yana ƙoƙarin ɓoyewa, amma in zai bawali bai damu ba. Duk inda ya samu wani ɗan kurkuɗi ko bisa tsakiya hanya ne inda jama'a ke wucewa kawai sai ya tsaye zar kamar wani ba ma guje. To wannan kuskure ne. Dole ne musulmi ya zamanto yana ɓoyewa lokacin da zai yi bayan gari ko biyan bukatan shi, kenan sai ya ɓuya. Karatu na uku cikin wannan hadisin akwai karantar da mu wato cewa ana son mutum ya zaɓi waje lokacin da zai yi. Na huɗu, ana son mutum wato ya aje zoben shi idan zoben yana ɗauke da sunan Allah. Domin dalilin da yasa manzon Allah yake aje zoben shi ba wai saboda yana zobe ba ne kawai, a'a saboda shi zoben shi sunan Allah ke da kwai a jiki. Layi uku ke da kwai akan zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Layi na farko Muhammad, can saman Muhammadu kuma sai aka rubuta Rasul, saman Rasul kuma sai aka rubuta Allah, domin ka a bar sunan Allah ƙasa. Haka aka tsara shi kenan, aka rubuta Muhammad, sai aka zo daga sama aka rubuta Rasul, daga sama aka rubuta Allah, Muhammadun Rasulullah kenan ko. To wannan zoben da manzon Allah sallallahu alaihi yake sanyawa kuma shine manzon Allah yake kashe da shi. An yi wasiƙa ko an abu shi yake wato matsayin buga kashe da shi. Saboda haka kenan kaga ciki akwai nuna mama halaccin mutum ya iya riƙe zobe, shine karatu na huɗu ko na biyar ko halaccin mutum ya iya riƙon zobe kawai illa iyaka ya nisanci na zinariya ko wanda yake haɗe da zinariya, amma na azurfa ko kuma makamancin shi babu laihi mutum idan ya buƙaci riƙe zobe ya riƙe zobe. Sannan kuma akwai karantar da mu cewa wato mutum ya riƙi kashe musamman idan yana da matsayin da zai iya wato tura wasiƙa da sunan shi ko makamancin haka. Wa anhu radiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala. Daga gare shi yarda Allah tabbata gare shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan zai shiga a wajen bayan gari yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi. Akhrajahu as-sab'atu. Daga Anas dai wannan hadisin hallau da Allah tabbata a gare shi ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan zai shiga alkhala a ban daki. Kina da haka wannan hadisin ya ƙara nuna mu kenan haka manzo Allah wannan addu'a da za ta biyo baya manzo Allah yana yin ta duk lokacin da zai shiga, kamar yadda muka sha karanta cewa kana tana zuwa dan ta nuna dawwama akan abu da istimrar. Kenan idan zai shiga yana cewa Allahumma, Allahumma ma'anan shi ya Allahu. Shi yasa a larabci baka cewa Allahumma kuma a ya Allahu. Allahumma ya Allahu, a'a mala ka mai ta kenan. Sai dai ka ce Allahumma kadai sai ka ga bukatarka. Amma in ka ce ya Allahu, to da Allahumma da ya Allahu da ma'anansu guda ɗaya. In ka ce Allahumma ya Allahu, to kamar ka maimaita ne, kamar ka ce Allahumma Allahumma ne. Na'am.
Inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Lalle ne ni ina neman tsarinka game da al-khubuth wal khaba'ith. To al-khubuth wannan akwai riwaya wadda aka rawaito da damma gaba'un, a ce al-khubuthi wal khaba'ith. Akwai kuma riwaya ta sukun, al-khubuthi wal khaba'ith. Al-khubuthi wal khaba'ith ko al-khubuthi wal khaba'ith. In ka karanta da damma, a'udhu bika min al-khubuthi, ina neman tsarinka game da shedanu maza, wal khaba'ith, da shedanu mata. Kenan riwayar damma tana nuna al-khubuth jam'i ne na al-khabith, shine shaitan. Kenan in kuma al-khaba'ith kuma wannan jam'i ne na wato khabitha, mace kenan, shaitaniyar mace. In kuma ka karanta da riwaya mai sukun, to shi kuma yana nihin al-khubuth ma'anan shi a'udhu bika min ash-sharri, kenan wal khaba'ith wa ahli sharri. Kenan a'udhu bika min ash-sharri wa ahli sharri yene ma'anan shi da riwaya da take da sukun. Kana neman tsarin Allah game da sharri da kuma ma'abutan sharri. A gare har yanzu ka dawo ga shedanun ko, ai su ne ma'abutan sharri. Don haka wannan addu'a tana da mahimmanci ga musulmin da zai shiga ban ɗaki, kamar yanda wato riwaya ta zo tabbatatta cewa an so ya fara da bismillah. Ka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan yana cikin ladabi daga cikin ladubban shiga ban ɗaki, karanta wannan addu'a. In ka ce bismillahi, ka sanya katanga tsakaninka da shedanu, shedanun aljannu, katanga tsakaninka da su. Wannan bismillahin da kace, to har abada in ka cire to hahin ka, babu wani shedanin aljannu da ya isa ya ga tsiraicinka. Haka hadisi ya nuna cewa kariyar da ke da kwai tsakanin idanun shedanun aljannu da al'aurar ɗan adam shine ambatan sunan Allah lokacin da za su shiga ban ɗaki. Ka ce bismillah, shikenan ka nemi tsarin Allah. Duk da wato Allah ya halicci shedanun aljannu suna iya ganin ka, kai baka ganin su, to amma yanzu dai ka sa kariyar da ba su iya ganin ka. In kuma ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, to ka nemi Allah ya tsare ka game da dukkanin wani sharri, ko wanda ka sani ko wanda baka sani ba, ko wanda kake gani ko wanda baka gani, hatta wani microbe da za a cewa akwai cikin makewaya, to duka ka nemi tsarin Allah daga gare shi, domin shi ma sharri ne da bala'i. Da haka duk wani sharri da duk wata cuta da ke cikin banɗaki, ta matashi ta mutane ko ta shedanu ko kuma wato ta wasu ƙwayoyin halitta da aka halitta da suke ɗauke da guba ko suke ɗauke da cututtuka, to ka nemi tsarin Allah, Allah ya baka kariya, ya baka tsaro daga wannan. Don haka dalilin haka sai Allah ta'ala tsare ka. Sannan ban ɗaki malamai suna cewa dan dalili na shedanu. Da haka akwai buƙatar mutum ya nemi tsari daga shaidanu. Da yawa daga cikin masu fama da matsalar aljannu to sun ɗauko su ne daga cikin makewayin nan. Babu ambaton sunan Allah, za su je katsam katsam sai aikatari sun tako kan wani shaidani, shi kuma kawai ya zo ya ci gaba da gallaza masu tsawon rayuwa. Amma da zaran mutum ya karanta wannan addu'a, to shikenan Allah zai tsare shi, zai ba shi kariya, babu wani shaidani da zai iya cutar da shi da izinin Allah. Kuma daga cikin sirrin da yasa yanzu shaidanu suka yawaita ba kamar da ba, da kamin ka ji an ce ga wani mutum nan da shaidanu ko yana da aljannu ai ta fama sai a jima. Amma yanzu kuma kowa ma yana da su, sai duk wanda ka ga dama in ka taba shi to ci gaba da riƙiya kawai. A wayan da wani mutum ya taba zuwa cikin jama'a ya ce ya ku mutane, ina bayan Allah waɗanda wato suke nisanta sharri, suke nisanta dukkanin sharri, suke aikata dukkanin alheri. Sai aka yi sai wani mai hikima ya ce mai bawan Allah, juya maganar ka, in ka juya ta taba wanda ka ga dama cikin mu kawai shine. Da ka juya ta kawai a hannunka bisa kan wanda ka ga dama shine. Ina wanda yake nisantar dukkanin sharri, yake wato aikata kowane irin alheri. Sai ya ce a'a, ka jirkita magana. Idan ka jirkita da kenan ina wanda yake min yake aikata kowane sharri, yake nisanta kowane alheri. Ya ce to in ka juya ɗora hannunka bisa kan wanda ka ga dama kawai ta yanka dumu ne na. Don haka wannan kenan addu'a yana da muhimmanci. Yanzu kuma kaga sai mutane suka ɗauko makewayu suka dawo da su cikin gida ko saboda wayewa. Ɗakin da kake kwana gaba ga ka ga makewaya, kawai sai ka kawo makewayar ka nan wurin. Kenan tun da an ce makewaya dan da na aljannu ne, da suna can wajen zuka ce ko cike ƙuryar gida. Ko kaga ai dole su alale.
Yanzu ce masa kai ya za ku tsaya nan baki baki a wuce ke kuriya kawai sai ka ɗauke make mai ka kai can wurin, kana takama da bariki da cewa ai wato wayewa ce. Yanzu ka kai su can, kaga dole a samu matsaloli, domin yanzu an ida wuce kewa da su ne. To shi yana cikin abubuwa, in kai bincike akwai abubuwa da yawa wanda suke janyo shaidanu wanda da babu su, yanzu kuma an yi kusa da su. To shi yasa dole ne yanzu a samu bambanci da da wajen cewa mutane suna da fama da matsalar shaidanu. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-khala'a fa ahmilu ana wa ghulamun nahwi idawatan min ma'in wa anazatan fayastanji bil ma, muttafaqun alayh. Daga Anas, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu ya kasance yana shiga ban ɗaki, ni da wani yaro kwatankwaci na, sai mu ɗaukan mashi idawatan min ma'in, wata ‘yar salka ta ruwa, wa anazatan, da sanda, fa yastanji bil ma, sai ya yi tsarki da ruwa, muttafaqun alai. Wannan hadisin ciki akwai karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu mutum ne kamar sauran mutane, ababen da suke samun mutane suna samun shi. Allah ya karrama shi da risala. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu yin hidima ga wato ma'abuta falala, mutane masu daraja, masu matsayi, malamai, yi masu hidima to wato daraja ce ga shi wanda yake yin hidimai, kuma ana yin wannan hidimai domin neman kusanci ga Allah. Karatu na uku cikin hadisin akwai karantar da mu ya halatta mutum ya zaɓi mai mashi aiki wanda zai ɗora mai hidima, ba girman kai ba ne, ba saɓon Allah ba ne, domin manzo Allah sallam a ganan Anas yana mai hidima, sannan hadda ma wani yaro kwatankwacin shi ko. Don haka ɗaukar mutum wanda zai ɗora ma hidima, ya ɗora yi maka buƙatocinka da ɗawainiya, wannan bai da matsala a musulunci. Karatu na huɗu cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa wato an so idan mutum zai biyan bukatan shi, bawali ko bayan gari, to ya tafi wuri mai nisa inda zai buya daga mutane. Karatu na biyar cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa wato an so wanda zai biyan bukatan shi, bawali ko bayan gari, ya tanadi ruwa, tanadar ruwa da abubuwan da kake da buƙata kusa, ba wai sai ka kare ba ne ka tashi ka tanada, a'a, kamin ka yi ne ake son ka tanada, kamar yadda manzo Allah sallallahu yake tanadar wato salka ta ruwa, idawa min ma'in kina tace salka ta ruwa. Anaza kuma shine sanda wadda take da ƙarhe, wanda kanta na ƙarhe, ita ake ce ma anaza. Kenan yar sanda ce karama, amma daga kanta akwai ƙarhe ga kan nata. To sannan karatu na shidda cikin hadisin akwai karantar da mu cewa wato an hisan mutum ya yi tsarki da ruwa, domin ruwa ya fi tsarkakewa, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya karantar, muttafaqun alayhi. Wa an al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu qala qala lin-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Daga Mughira dan Shu'ba, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mana khudhil idawa, ɗauko salka. Fanfalaka, sai ya tafi, hatta tawara anni, har sai da ya buye daga gare ni, faqada hajatahu, sai ya biya bukatan shi, muttafaqun alayhi. Shi ma wannan hadisin akwai karatukan da ke da kwai cikin wancan, yana wani yanki ne na wancan hadisin. Akwai karantar da mu yin hidima, akwai karantar da mu cikin hadisin tanadar abin buƙata, wato kamin biyan bukatan. Akwai kuma karantar da mu mutum ya nisanta daga jama'a, kar ya tsaya inda mutane suke ganin shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ittaqul la'anain alladhi yatakhalla fi tariqin nas aw dhillihim, rawahu Muslim. Wannan hadisin daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce wa ittaqul la'anain, ku ji tsoron wato ababan guda biyu masu janyo tsinuwa. Kenan ittaqul la'anain, ku ji tsoron ababe biyu masu janyo tsinuwa, kenan ku kiyaye su. Allazi yatakhalla fi tariqin nas, wanda yake bayan gari a hanyar mutane, aw zillihim, ko inuwar surahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Wa zada Abu Dauda, Abu Dauda ya ƙara, an Mu'adh radiyallahu an, daga Mu'adh yardan Allah ta tabbata a gare shi, wal mawarida, da kuma wato wajajen ruwa. Wa lafazuhu, lafazin shi ya ce ittaqul mala'ina thalasa, ku kiyayi wajajen tsinuwa guda uku, ko kuma wajajen da ke janyo tsinuwa guda uku. Albaraza fil mawarid, yin bayan gari a wajajen ruwa, wa qari'atit tariq, da wato tsakiyar hanya, babbar hanya, wa dhil, da kuma inuwa. Wali Ahmad an Ibn Abbas aw naqa'ima'in, ko wajen taruwar ruwa, fihi ma du'afun, Wa akhraj at-Tabarani an-nahya an qada'i al-hajati tahta al-ashjar al-muthmira. Tabarani ya fitar da riwayar da take bayani akan hani game da biyan buƙata a ƙarƙashin itace masu ‘'ya'ya, wa ziffatin naharil jari, da kuma gaɓar teku mai gudana ko kuma ƙorama mai gudana, min hadisi Ibn Umar bi sanadin da'ifin, ta hadisin Ibn Umar da sanadi mai rauni. Waɗannan hadisan da muka karanto gaba ɗaya suna karantar da mu cewa an hana mutum ya yi bayan gari a wajajen nan da aka zana, ko za mu gane su ɗaya. Da wuri na farko da aka zana a ciki shine inuwa, bisa hanya ko bisa hanyar mutane. Wuri na biyu shine inuwa. Wuri na uku shine wajen ruwa. Wuri na huɗu shine wajen taruwar ruwa. Wuri na biyar shine ƙalƙashin itace. Wuri na shidda shine bakin ƙorama. Kenan a taƙaice waɗannan wajajen guda shidda an hana yin bayan gari a wajen. Yana cikin ladubba wanda musulunci ya karantar cewa bai dace ba mutum ya tafi ɗaya daga cikin waɗannan wajajen guda shidda ya ce zai yi bayan gari, domin saboda akwai cutar da mutane, kuma duk abin da zai cutar da mutane musulunci ya hana shi, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko da sabon abu ne mai cutar da mutane, to haramun ne a musulunci. Wallazina yuzuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wato Allah ta'ala ya haramta cutar da masu imani. To kuma duk wanda zai zo ya bayan gari cikin ɗaya daga cikin wannan wajajen, to akwai cutarwa. Shi ya ma aka kira mai yin da cewa la'anai. Hadisin na farko ko ya ce ittaqul la'anain. La'anain wato musanna ne na la'an ko la'an, abin da ake nihi da shi shine wato mai janyo tsinuwa, domin kai abin da kake yi kana janyo mutane su ɗora tsine maka. Kuma wannan ya nuna kenan idan mutane sun tsine ma ka tsinu, domin saboda ka sun tsine ma ne akan haƙƙi, kai ka zalunce su, kai abin da ka janyo tsinuwai. Saboda haka bai dace ba musulmi yayi abin da duk mutumin da ya gani sai ya ce kai wannan ne, wannan abu Allah da ya tsine mashi. To bai dace ba haka nan. Don haka kaga na farko hanya babba da mutane ke wucewa, kowa da kowa, hanyar wucewar mutane ne, to haramun ne musulmi ya zo ya yi wannan bayan garin. Kana samun wasu mutane marasa kai, marasa tunani, wanda su sun ko sun hijin daɗin yi ne tsakiyar hanya. Kawai sai ka zo babban hanya wadda jama'a ke wucewa, kawai wani musulmi ya zo ya tsugunna ya yi abubuwa. Gashi duk wanda ya zo wucewa ko dai ya taka, ko takawa kuma zai ja mashi ɓacin rai. To wannan ɓacin ran nashi kaga tunda cutar da shi kai, duk baka addu'ar da yama sai ta faɗa maka. Ko kuma in ma ya gani bai taka ba, to yanzu zai ji ɓacin rai, saboda wannan bayan gari abu ne wanda mutane ba su son ganin shi. Ba su son ganin shi kwata-kwata, ganin shi ma kaɗai yana ƙona zuciya. To kaga in kai ka zo kai inda za a gani aka ce ka yayi tsuki ya ce Allah tsine ma wanda ya wannan, to shikenan kai ka janyo. Da manzo Allah ya gaya maka cewa yana janyo tsinuwa. Wuri na biyu aka ce shine azzillu ko inuwa. Inuwa wannan ya shahi inuwar itace, ya shahi inuwar da ko ma wace irin inuwa, duk inuwar da mutane za su zo su shiga su huta, to haramun ne wani mutum ya zo. To su kuma yawanci masu yin abin sun hisan inuwa. Sun hisan inuwa. Shi yasa idan mutum cikin wato daji ne yake, zai ga inuwa, lokacin da ka samu inuwa mai sanyi, kaga an kawo daidai inda ya kamata ka huta, to kuma sai ka tarda shi. Yawanci haka nan ne, inuwar da ta kai inuwa an hitar da shi na wurin, saboda su ma masu yin sun hisan inuwa. To kuskure ne wannan, tunda dai an hana kenan baya cikin ladabi na musulunci, saboda inuwa amfani ake da ita. Tunda ana amfani da ita kenan bai kamata ba kai saboda biyan buƙatar ka kai kaɗai ka haramta ma ɗaruruwan mutane. Musulunci bai yarda ba akan buƙatar ka taka ta kai kaɗai ka cutar da mutane da yawa. Wannan tunani ne na dabbanci, amma bai dace ba musulmi a ce dan shi ya ji daɗi ko ya ji sanyi sanyi lokacin da yake biyan buƙata zaka sai shiga inuwa kawai ya tsugunna ya tayi. Wannan akwai matsala ciki. To haka wasu malamai suka yi kiyasi da inuwa, suka ce haka ma wurin da ake shan hantsi lokacin sanyi, shi ma bai kamata. Ce in mutane suna da wani wuri da suka ware nan suke zuwa su ɗan zauna, suna ɗan jin hantsi yana bugun su suna jin daɗi, to shi ma ya zama wurin amfanin mutane.
Yanzu shi ma haramun ne ka zo ka yi bayan gari ciki, saboda illa suka kalla ko wal hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Da haka tunda dai illa ta samu, to hukunci ya samu. Wuri na uku shine almawarid. Almawarid shine wajajen ban ruwa inda ake shayar da dabbobi ruwa ko. To bai kamata ba mutum ya zo nan wurin shi ma, saboda mutane suna zuwa suna amfana da wurin. To idan ka zo ka ɓata wurin, to akwai matsala. Duka waɗannan wajajen da hadisai suka zana, za ka tar da masu yi sun hisan su ko sun hisan ire-iren waɗannan wajajen. Wuri na huɗu shine naqa'u ma'in. Naqa'u ma'in shine mujtama'u ma, wurin da ruwa yake tattaruwa. To akwai yiwuwar ko rame ne a cikin gari inda duk in an yi ruwa zai fito daga wannan unguwa, ya fito da wannan unguwa, sai ya zo ya tattaru nan, ko kuma wata ƙorama ƙorama ce, ko kuma wani dai wurin tattaruwar ruwa ne. To shine ake ni da naqa'u ma'in. Haramun ne mutum ya zo wannan wajen, saboda in dai ruwa ya tattaru a wajen, to mutane kam za su yi amfani da ruwan, ko dai su sha da dabbobinsu, ko kuma su yi wasu ababe na bukatunsu. To bai kamata mutum ya zo wajen ya yi abubuwa haka. Wuri na biyar shine tahtal ashjaril muthmira, ƙalƙashin itace masu ƴaƴa, saboda itacen da suke da ƴaƴa kenan dole sai ɗan adam ya zo wajen ko, saboda neman ya ciro wannan ƴaƴan itacen ya yi amfani da su. To kuma sai ya zo ya tar da kai ka jima da wato ɓata wajen, wannan kaga kuskure. Sai wuri na shidda shine diffatun naharil jari. Diffa shine hafa, gaba, gabar teku, korama wanda yake gudana kenan, da ke da kwai ruwa mai gudana, saboda ruwa wanda yake gudana kenan akwai buƙatar. To wannan ya gabata a can cikin darasinmu na hadisai cewa duk ruwan da mutane ke amfani da shi bai dace ba wani ya zo ya bata, kamar da makaranta can cikin hani akan yin bawali ko cikin ruwa da sauransu. Wa akhraja wa an Jabirin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: idza taghawwata ar-rajulan falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi wa la yatahaddatha. Idan mutane guda biyu sun suka zo a wajen ga'idi, falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi, to kowane ɗaya daga cikin su ya nisanci abokin shi, wala yatahaddatha, kuma kar su ɗora hira. Fa inna Allaha yamqutu ala dhalika, lalle Allah yana kyacewa akan haka. Rawahu Ahmad wa sahu Ibn Sakan wa Ibn al-Qattan wa huwa ma'lul. Ahmad ya rawaito shi, Ibn Sakan ya inganta shi da Ibn Qattan, kuma hadisin ma'lul ne, yana da illa kenan. Wannan hadisin mai illa wanda Ibn Hajar ya kawo a nan domin ya karantar da mu wani ladabi daga cikin ladubba, shine na cewa bai dace ba wasu mutane biyu su zo su haɗu waje guda suna bayan gari suna hira. Wannan kuskure ne. Sannan hadisin ya karantar da mu haramun ne wato su ɗora kallon juna, domin mutum wato haramun ne namiji ya ɗora kallon al'aurar ɗan uwan shi namiji, ko mace ta ɗora kallon al'aurar ƴar uwarta mace, wannan haramun ne. Da kuma idan suka zauna sai sun ɗora kallon juna, to wannan sun saba wa Allah, bai halatta ba. Sai kanan kuma aka gaya mana cewa hakan yana janyo hushin Allah. Fa inna Allah yamqutu, al-maqtu shine wato tsananin hushi, hushi mai tsanani. To kaga kenan yana sa Allah ta'ala ya kace akan waɗannan mutanen ya hushi da su. To kuma wannan ɗabi'a ce ta wasu mutane idan suka ji. Wa ana bi Qatada radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la yamassanna ahadukum dhakarahu bi yamini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ɗayan ku ya saki ya taɓa al'auran shi da hannun shi na dama, wa huwa yabulu, alhali yana bawali. Wala ya tamassaha min al-khala'i bi yamini, kuma kar ya shahi bayan gari da hannun shi na dama. Wala tanaffasa fil ina, kuma kar ya yi lumfashi a cikin kwano ruwa. Muttafaqun ala lafazil Muslim. Wannan hadisin ya karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan ababe guda uku. Abu na farko shine an hana mutum ya riƙe al'auran shi, ya kenan shahi al'auran shi da hannun shi na dama lokacin da yake bawali. To kuma malamai sun ce wannan namiji da mace duka bai dace ba mutum ya shahi al'auran shi lokacin da yake bawali, domin saboda wannan ladabi ne daga cikin ladubba. Kuma shi hannun dama ai dama hannu ne wanda ake girmamawa, ake mutunta shi, ana amfani da shi wajen ababe masu karamci da tsafta, ba na ƙazamta ba. Kaga kenan aka ce wa ya bulu ko in bawali yayin lokacin da yake cikin bawali. To lokacin da ba bawali ba ne yake, kaga wannan idan buƙata ta sa ya shahawa da hannun dama, kaga akwai rangwame ciki, domin hadisin ya ce wa ya bulu, wani ba zai zo ba ya haramta shahawa da hannun dama gaba ɗaya.
Wala ya tamassah min al-khala'i bi yaminihi, kuma kar ya shahi bayan gari da hannun shi na dama. Kenan hannun dama ba a amfani da shi wajen bayan gari, wanke shi ko kuma gusar da shi, sai dai hannun hagu. Wala ya tanaffasa fil ina, kuma kar ya yi lumfashi a cikin kwanon ruwa. Al'ina nan ba kwano ba zalla, sai kwanon da ke da ruwa, dan in kwano baya da ruwa dan ka lumfashi cikin shi babu wani abu. Da haka nan abin da ake nihi, kar ka yi lumfashi a cikin kwanon ruwa a lokacin da kake shan ruwan. Kenan kar ka zo ka ɗora yin lumfashi ciki, domin saboda yin lumfashin nan yana iya janyo wata matsala cikin ruwan, ko kuma ya haramta ma wani shan ruwan da makamantansu. Muttafaqun ala lafazil Muslim. Kenan za mu tsaya kan wannan hadisin insha Allah ta'ala. A karatu na gaba sai mu tashi hadisin Salman radiyallahu anhu. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta wa musu yana musu gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.